Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan, daga wannan lokacin zuwa yau, Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Sanadiyyar Baban Chinedu a yanzu haka Kiristoci da dama sun shiga addinin Musulunci. Kamar yadda a yanzu haka malamai da dama sun fito sun yabawa Baban Chinedu bisa namijin ƙoƙarin da ya fito ya yi. Sai dai kuma a yanzu haka Kiristoci suna fitowa suna sukar Baban Chinedu bisa wannan al'amarin da yake faruwa a yanzu haka. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda ta kaya tsakanin Kiristoci da kuma Baban Chinedu a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kiristoci da dama sun shiga addinin Musulunci bisa maganganun da Baban Chinedu ya fito ya yi a kan addinin Kiristanci. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a yanzu haka rikicin yana ta faruwa tsakanin Kiristoci da kuma Baban Chinedu, wanda a yanzu haka sai muƙabala ake akan abubuwan da Baban Chinedu ya faɗa. Hakan ne sa a yanzu haka Kiristoci da dama suka kasa kare kansu akan maganganun da Baban Chinedu ya fito yi. Dalilin da ya sa wasu daga cikin Kiristoci a yanzu haka suka gane cewa addinin Kiristan ba addini ne na gaske ba. Hakan ne ya sa suka fita daga addinin Kiristan ɗin suka dawo addinin Musulunci sanadiyyar Baban Chinedu. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla a kan lamarin, ka saurara ka ji yadda halin yake kasancewa a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Daga wannan lokacin zuwa yau, Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa. Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan, abokin Rarara. Ni ina bibiyar Malam Baban Chinedu wallahi. Allah ka taimaki Malam Baban Chinedu. Allah ka sa ya zama shehun malami.
Baban Chinedu, Baban Chinedu, wato ba za ka daina ba ko, Baban Chinedu? To shi kenan, bari in gaya maka abin da kai baka sani ba. Ka san abin da Larabawa suke cewa, alfaƙidi she'u la yu'ti, faƙidi she'u la yu'ti. Abin da suke nufi da wannan kalmar shine wanda baya da abu to bai bayarwa. To ta yaya ne zaka dinga kawo kana zazzago abubuwa kana cewa dole dole sai an baka amsa? Ta yaya ne? Abokaina Kiristoci, Emmanuel, Michael, Deborah, Rubaika da Samuel da Ekon, da Allah ku yafe min a wannan ɓangaren. Baban Chinedu, ba za ka daina kawowa ba kenan. To ta yaya za ka kawo ka ce dole sai an kawo maka hujja? Ina hujjar take? A ina take? A ina take? Ina take hujjai? A ina take, Baban Chinedu? To saboda haka har kullum, dan Allah dan Annabi, ka ci gaba da wannan yaƙi. Muna nan muna ƙaruwa da kai, billahi azim muna ƙaruwa da kai. Sannan kuma muna buƙatar, dan Allah, har yanzu muna nan akan bakanmu dan mun ƙara ƙaruwa. Muna so ka buɗe mana online class, ka buɗe mana online class dan mu ɗauki wannan darasi. Darasi ne mai girma. Dan Allah ka taimaka mana, ka rufa mana asiri. Jama'a, dan Allah ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin Baban Chinedu ya gani, har a fitar mana da lokaci ko kuma a fitar mana da online class dan mu riƙa ƙaruwa. Allah ya sa mu dace. Ya anjima.
Wannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da suke wakana a halin yanzu muka kawo muku kenan a dangane da batutuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yaba wa Baban Chinedu bisa namijin ƙoƙarin da ya yi wajen fayyace gaskiya da mutane da yawa a yanzu haka suka daɗe suna cikin duhu, amma sanadiyyar da maganganun da Baban Chinedu ya fito yi, mutane da yawa sun fita daga cikin tantama. Haka zalika su ma Kiristoci da yawa sun gane cewa ba a kan hanyar gaskiya suke ba, hakan ne ya sa suka bar addinin Kiristancin suka dawo addinin Musulunci a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole ka yaba wa Baban Chinedu bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi, wanda idan ba za ku manta ba mutane da yawa sun fito suna sukarsa a kan cewa ai shi ba cikakken ilimi ne da shi ba, domin kuwa jarumi ne wanda yake raye-raye a masana'antar Kannywood. Sai dai Baban Chinedu ya bayyana cewa dama ta haka mutane za su fake suna sukarsa, amma shi dai akwai iliminsa wanda ya tabbatar kuma zai faɗa a ji kuma zai gabatar da mutane da yawa a dangane da maganganun da ya yi na cewa addinin Kiristan ba gaskiya ba ne ba. Haka zalika Annabi Isan da suke bautawa, wasu da yawa a halin yanzu ba su san dalilin da ya sa hakan yake kasancewa ba, amma sanadiyyar da Baban Chinedu ya fito ya yi waɗannan maganganun, komai a yanzu haka ya bayyana. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke yaba masa bisa namijin ƙoƙarin da ya yi. A yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro na san cewa kai ma dole ka yaba wa Baban Chinedu bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya fito yi, domin kuwa ba kowa ne zai iya wannan abin da Baban Chinedun ya yi ba, domin ba a taɓa samun wanda ya fito ya tunatarwa kamar yadda Baban Chinedun ya yi ba, musamman ma a cikin masana'antar ta Kannywood. Shi ya sa a yanzu haka malamai da dama suke yaba masa, kuma a yanzu haka Kiristoci da yawa suke jin haushinsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.